Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobi kashi na 73. Karfe 6 da wani abu suka gama shiryawa, duk suka shiga motocinsu. Wasu suka fara tafiya hall da za a yi event ɗin, shi kuma ango da some of friend ɗin shi irin su Nur suka tsaya gidan da za su yi picking amarya. Dama tun kafin zuwan su an kammala mata shirin ta, ta yi kyau sosai cikin kofi lace ɗinta da ke ta walwali. Ɗaurinta ya yi daidai da na amarya, ga kuma gashin goshinta da aka sa musu gel aka yi wani coiling ɗinsu suka kwanta lif a goshin nata. Fuskanta na rufe da wani net da ake iya hango fuskan nata daga ciki. Bili ce ta fito da ita tare da Walida, cousin ɗinta. Ita tana daga baya tana ɗage mata gown ɗin da ke jan ƙasa. Walida kuma na daga side ɗinta, suna tafiya a tare. Tun daga cikin mota Bobi ke kallon ta, gaban shi har wani faɗuwa yake saboda kyau da ya ga tayi. She look extremely gorgeous, har bai san da wani kalma ma ya kamata ya danganta kyawun da ta yi da shi ba. Relaxing yayi yana ci gaba da kallon hannun shi da ya dafe da saitin hat ɗin shi da ya ji fitowa zai yi daga ƙirjin shi saboda mugun bugawa da yake. Nur da ke zaune direba seat yana ganin sun fito ya fito daga motar da sauri yana kallon su baki a washe yake faɗin, "Masha Allah, tabarakallah, Lami da ke ce kuwa?" Murmushi ta tana sunna kai. Daidai lokacin suka ƙaraso wurin, Nur da kanshi ya buɗe mata baya inda Bobi ke zaune har yanzu yana dafe da zuciya. Ta ƙarasa hankali a hankali ta shiga cikin motar kafin ya kulle ƙofa, shi ma ya koma driver seat. Walida da Bili suka shiga motar Hamma Najib da bai daɗe da zuwa ba, suka fara yin gaba kafin shi ma Nuru ya tada nashi motar su tafi. Wani irin tsit cikin motar yari yanda kasa babu abu mai rai a ciki. Ga kuma kamshin perfume ɗinsu da ya baibaye ko ina a cikin motar. Ta mirror ya kalle su ya ga yanda har yanzu Bobi ke jingine jikin kujera ya wani limshe ido, kuma ta yi ƙasa da kai tana wasa da purse ɗinta. Murmushi ya saki yana girgiza kai, cikin ran shi ya ce, "Strange couple." Har suka isa hall ɗin babu wanda ya yi magana cikin su. Shi da Nur yana gama parking ya buɗe motar ya fita don ba su space su ɗan tattauna before a zo a shigo da su ciki. Kuma kamar abin da Bobi ke jira kenan, ya buɗe idon a hankali tare da karkatawa gaba ɗaya yana kallon ta. Dagowa ita ma ta yi ta kalle shi, sai kuma ta saki murmushi tare da ɗauke kanta. A hankali ya matsa kusa da ita tare da kai hannu ya yaya net da aka rufe face ɗinta da shi. Nan take beautiful face ɗinta da ya sha light makeup ya bayyana. Bobi lumshe ido yayi ya furzar da iska kafin ya sake buɗe idanun a kanta. Hannun shi ya kai ya kamo nata da ya sha red and black henna, ya shiga shafa lallen a hankali yana kallon ta. Dagowa ita ma ta yi tana kallon shi, sai kuma ta kasa ci gaba da kallon nashi saboda faduwar da gabanta yayi. Idan shi ta ga yayi wani iri, shi yasa ba za ta iya juran kallon sa a haka ba. Hannun nata ya kai bakin shi ya manna mata mishi peck a hankali, kuma yana ci gaba da kallon ta ya ce, "You look." Kasa karasawa ya dago fuskar nata yana kallon earbuds ɗinta ya ce, "You look extraordinary beautiful. Kishi nake ji wasu su kalle ki a haka." Hannunta ta kai ita ma ta yi covering nashi fuskan tana bin su da kallon da ta san ba zai iya resisting ba. Ta ce, "Kayan ka yi haƙuri, it is just for today." Kai ya shiga gyaɗa mata yana murmushi ya ce, "Yes, it is only for today. Daga gobe ana ɗaura mana auren, shikenan, you have become mine." Kai ita ma ta sake gyaɗa mishi tana murmushi alaman yes. Kasa haƙura yayi sai da ya janyo ta ya haɗa ta da jikin shi saboda yadda ya ji kamar fuskar shi ake zuwa gare ta. Hannu ta kai ita ma ta zagaye bayan shi da su a tare suka sauke ajiyar zuciya. Voice ɗin shi na breaking ya ce mata, "I love you." Lumshe ido ta yi tana ita ma a hankali ta ce, "I love you too." Ɗago ta yi daga jikinta yana sake kallon face ɗinta da har yanzu bai ji zai iya gajiya da kallon ta ba. Ita ma kallon shi ta yi sai ta ga ya ƙara haske, ya yi wani irin kyau da tunda take da shi bai taɓa ganin ya yi mata kyau haka ba. Shadda ne a jikin shi gizina, sai sheki yake milk colour da aikin kofi a jiki. Hula da shoes ɗin shi su ma duk kofi, hatta link ɗin shi kofi colour ne. Kallon shi kawai take tana sakin murmushi cikin ranta tana godiya wa Allah da ya mallaka mata just such a handsome man as her hubby. He looks so good da har ta kasa ɗauke idanu a kan shi. Sai da Nur ya yi knocking musu ƙofa duk suka dawo hayyacinsu. Buɗe ƙofar ta yi da sauri ta fita don wani kunya da ta ji a ya rufe ta. Shi ma ya buɗe side ɗin shi ya fito yana sakin murmushi da ke sake fito da annurin face ɗin shi. Su Bili da abokan ango ne suka yi arranging kansu, suka sanya bride and groom a tsakiya, sannan aka sakar musu sauti suka fara shiga ciki. Wajen ya cika ya tumbatsa da mutane, ba da bride family ba, ba kuma da groom family ba, don su ma sun zo da yawan su ne, tamkar dama a Gombe suke da zama. Tunda suka shigo idanun kowa ya koma kansa kamar dai yadda ya saba kasancewa a every given Gidan biki da amarya da ango na shigowa, all attention yake komawa kansu. Duk wanda ya kalle su sai ya sake saboda tsabar haɗuwan da suka yi. Hannunta na riƙe cikin nashi suke takawa a hankali, ita kanta ta kasa a ƙasa yayin da nashi ke daidai sai sakin murmushi yake. Sun yi matuƙar dacewa da juna ne sosai ba kaɗan ba. Hatta Momi da Ammi da kowa take zaune inda aka tanadar mata tare da jama'arta, kallon 'ya'yan nasu suke full of love. They look so perfect. So they look so perfect together. They look take away kamar a ɗauke su a gudu. Lamido da yana sake natsuwa ta yi na musamman saboda warning da Ammi ta kora mata, idan ta kuskura ta zo ta yi mata wannan rawar sai ta ci ubanta. Wannan dalilin yasa ta sake natsuwa tana takawa daidai har suka ƙarasa inda aka tanada domin su. Bayan sun zauna, bridesmaid ɗinta su ma suka zauna a side ɗin da aka tanadar musu, likewise abokan ango. Bayan sun zauna, MC ya fara gabatar da surutun shi kamar dai yadda aka saba. Aka buƙaci bride and groom da su fito kan stage. Tasowa suka yi a hankali, Bobi na riƙe da hannunta suka fito stage ɗin. Maman amarya da ango aka buƙaci su fito su nuna wa 'ya'yansu so. Nan take Momi da Amma suka fito, kowace cikin shigarta na alfarma. Yadda Ammi ta yi kyau, mutane da yawa sai suka yi mamakin wai ita ta haifi Aisha, yayin da ita ma Momi mutane da dama sun yi mamakin ganin ta matsayin mahaifiyar Bobi saboda kyawun da ta yi. Momi tana zuwa bata san sanda ta rungume Aisha ba saboda farin ciki. Aika wurin ya kaure da tafi da surutun MC. Bayan nan suka yi musu watsin kuɗi sannan suka koma. Ɗaya bayan ɗaya ake kiran mutane suna zuwa su watsa kuɗi su koma. Su Hajiya Anti Sumi da Anti Munubiya, dama sauran aunties ɗin shi na both family, Momi da na Daddy, duk sun yi ankon su iri ɗaya kuma sun taka rawa. Sun taka rawar gani sosai. Ƙawayen amarya su Bili su ma ba a bar su a baya ba, sun taka rawar gani sosai, sun sha liƙi su ma tare da Besti da bai daɗe da sauka ba. Lokacin da aka fara rawa, Aisha jikinta har rawa ya fara yi saboda so take ta yi, amma idanun Ammi da ke kanta sun hana ta kataɓus. Ga kuma shi kanshi Bobi da ya kama hannunta ya riƙe gam saboda gudun kada ta ce za ta shiga ta yi rawa, dan ya san halin kayan shi. Amma duk da haka zai yiwu ba, don Anti Firdausi da kanta ta zo ta ɗauke ta ta ce a ware musu fili za su yi rawa. Aiko duk aka ba su wuri, DJ ya saka musu waƙa, amma saboda kunya Aisha sai ta ji ta kasa yin rawa kasancewa su biyu ne a wurin. Kunyar su Momi ta ji ya kama ta, don haka ta kasa zagewa ta yi kamar yadda ta yi jiya. Sai da su Bili suka shigo sannan ta dan samu ta yi, tunda ta san ba ganin ta za a yi sosai ba. Can su Anti Sumi su ma suka shigo, sai kuma ga su Husna da Mimi da ba ta san yaushe suka zama ƙawaye ba. Yusra da Ilham su ma duk inda suka yi suna tare da ita sosai. Su sosai suka rankashi a bikin Adda da Uncle Bobi. Ammi dai na zaune tana kallon su tana dariya, wato ita dai Firdausa har gobe ba za ta gane cewa ta girma ba kenan. A fannin Sinur, abokan ango su ma ba a bar su a baya ba, dan sosai suka taka rawar gani a wurin mutane, sai jinjina kara irin nasu suke. Lokacin da aka buƙaci su fito su yi rawa, Bobi ya sha kallon rawa har da na hauka wajen friend ɗin nashi, especially Nur da ya dage sosai yana dillukan rawa. Shi ko kunyar student ɗinsu da ke wurin ma bai yi, shi kuma duk yadda aka yi da shi kan yayi rawa kin yi yayi, wai shi bai iya rawa ba. Sai da Anti Sumi ta zo da kanta ta kama hannun shi ta shiga juyawa da shi, kuma duk da hakan bai yi rawan da suke so yayin ba. In summary dai, taro ya yi kyau kuma ya yi tsari sosai. Mutanen sun ci sun sha sun kuma yi rawa yadda ya kamata. Kun sai dai biki, duk biki ba a cin abinci an yi rawa ba, bai amsa sunan shi biki ba. Sai kusan ƙarfe 10 na dare aka tashi daga taron. Mutane kowa ya nemi motar da ya zo ya shige ciki, aka fara maida su gida. Su Momi da ahalinta su ma duk motoci suka shiga suka wuce da su gidan, yayin da Alham da Mimi suka dage kan su dai sai dai a bar su a nan tunda gobe ɗaurin aure. Anti Sumi bata yi musu musu ba, ta ƙyale su tunda ta ga yanda jinin su ya haɗu da su suna, don haka ta wuce tare da alƙawarin za ta aiko Sab ya kawo musu kayan su na gobe. Nur na gama fakin a ƙofar gidan, uncle ɗinta ya juya yana kallon Bobby da ke zaune baya ya ce, "5 minutes na baka kayi round up dan na gaji so nake na huta." Harara Bobby ya watsa mishi kafin ya ce, "Ba dole ka gaji ba, ka je ka ɗirki rawa kamar ba namiji ba." Banza Nur ya da shi ya buɗe motar ya fita, ya rage daga shi sai amaryar shi a ciki.
A hankali ta ɗago tana kallon shi, shi ma kallon nata yake yi. Suna haɗa ido ya sakar mata smile ɗin shi mai kyau, ya ce, "I love you." Kai kawai ta gyaɗa mishi tana murmushi, ta ma kasa cewa ko wani abu. Kallon shi take kamar yadda yake kallon ta. Murya can ƙasa ta kira sunan shi, "Partner." Ba tare da ya ɗauke ido a kanta ba ya ce, "Yes, my partner." Hannu ta kai ta kama nashi hannayen tana kallon earbuds ɗin ta ce, "Kayi kyau." Murmushi ya saki kafin ya ce, "Not as you, baby. Na tabbata ban kai ki kyau ba." Kallon shi kawai take tana ta kasa daina murmushi saboda farin ciki. Bobby ya lumshe ido ya buɗe kafin ya sake matsawa kusa da ita yana cewa, "I love gobe yanzu kin zama matata, na zama mijinki." Kai ta sake gyaɗa cike da farin ciki, shi kuma ya sake lumshe idon shi ya buɗe tare da ɗaukar hand ɗin shi ya ɗora chest ɗin shi, har yanzu idanun shi akan ta, ya ce, "Shikenan, daga gobe duk abin da na ga dama zan yi maki and nobody will ask why." Gyaɗa kai ta sake yi babu bakin magana, shi kuma a hankali ya haɗa fuskan shi da nata before ya ci gaba da faɗin, "I could hold you to my arm. I can hug and kiss you, baby. I can even." Bata bari ya ƙarasa ba ta toshe bakin da hannayenta kamar za ta sa kuka ta ce, "Partner, ba sai ka ƙarasa ba please, kunya nake ji." Murmushi ya saki yana girgiza kanshi ya ce, "Zan kina da babban aiki a gabanki, a very hug one." Janye idon janye jikin ta ta yi daga nashi tana turo baki ta ce, "Kuma ni fasawa zan yi." Dariya sosai Bobi ya saki tare da janyo ta ya rungume a jikin shi. Soyayyar ta yake ji na karuwa cikin heart ɗin shi fiye da yanda yake ji a baya. Allah kaɗai ya san yanda yake jin kamar ya janyo gobe saboda ɗaura mishi aure da ita ta zama property ɗin shi, ko hankalin shi zai kwanta. Ita malamo ta yi a jikin shi ta lumshe ido tana shakan da daɗin ƙamshin da yake fitarwa. Lokaci mai tsawo suka ɗauka a haka, gaba ɗaya sun manta da kowa da komai, burin su bai wuce su dawwama a haka ba har Mahadi ya bayyana. Gaba ɗaya sabon son juna ke ratse tsakanin su, abin kamar haɗin baki. Nur da ya gaji da zaman jiran su a waje, daddagewa yayi knocking glasses ɗin window, ai kuwa firgigit suka dawo hayyacin su. Bobby ya raba jikin shi da nata a hankali yana kallon face ɗinta da ta yi ƙasa da shi tana murmushi. Buɗe ƙofa Nur yayi tare da leƙowa tana kallon sa kamar zai sa musu kuka. Yace, "Lamido, a sakar mana shi haka mu wuce dan Allah, wallahi na gaji, so nake in samu in huta." Kai kawai ta iya gyaɗa mishi tana ƙoƙarin ƙwace kanta a hannun shi, amma ya ƙi sakinta. Daga ido ta yi tana kallon shi, shi kuma ya lumshe ido tare da pecking forehead ɗinta, sannan ya sake ta yana ci gaba da kallon ta with a bright smile ya ce, "Good night, wife." Juyawa ta yi ta fita daga motar da sauri har tana haɗawa da gudu. Wedding Fatiha. Tun safe both bangarori suka fara shirin ɗaurin auren da za a yi 11 na safe a nan cikin Lamido's Palace. Bobby har nafila sai da yayi na nuna godiya wa Allah for witnessing wannan ranar in his life and for praying Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a na gari. Ya roki Allah ya bashi ikon riƙe ta amana ya kuma bashi damar kulawa da ita iyakar ƙarfin shi. Addu'a ya musu sosai yana idarwa kuma ya fada bathroom yayi wanka, sannan ya zo ya fara shirya. Some of abokan shi da suke tare da shi sai tsokanar shi wai ya cika zumuɗi, shi kam sai dai ya murmushi kawai saboda ya san ba za su taɓa ganewa ba. Ba za su fahimci abin da yake ji game da yarinyar ba, shi yasa duk suke wannan surutun. A gidan Waziri ma sun gama shirya tsaf, Waziri da kaf ƴaƴan shi maza da ƴaƴan ƴan uwan shi da abokan shi da na yaran nashi, kai har ma da jikoki duk sun hallara a gidan shi. Lokacin kawai suke jira su tafi inda za a yi ɗaurin aure. Su Momi ma suna gida suna nasu shirin, dan a yau za su wuce da amarya Kano, zuwa da yamma kuma za su yi Igbo Day ɗinsu a can. A can gidan su Aisha ma shiri suke sosai, tun daga kan Daddy da sauran yan uwa da abokan arziki har zuwa kan Lamiɗan nashi mutanen shi ma, sai kuma Hajiya Ammi da familinta. Sosai suke shiri don tun yanzu estate ɗin nasu ya fara cika da mutane from different angle na Najeriya. Manya-manyan mutane suna nan da yawa, masu jama'a, wasu jama'ar Daddy ne, wasu kuma jama'ar Lamido. Karfe 11 da 'yan mintuna dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Attahir Waziri Bobi da kuma Aisha Ahmad Lamido akan mafi ƙarancin sadaki kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Jama'a sosai ta ko'ina ina estate ɗin ya cika fal, tun daga gidan Lamido har zuwa ciki wajen gidan su Aisha, mutane ne ke ta bullowa ta ko'ina. Ango Bobi tun da ya ji an yi sanarwar aure ya ɗauru tsakanin su, shaidu sun shaida kuma an shafa fatiha, sai ya ji wani irin natsuwa mai haɗe da kwanciyar hankali. Sun Sauka a zuciyar shi. Wani irin feeling yake ji, irin wanda ya samu cikar burin shi bayan ya sha wahala. Mutane sai zuwa suke yi suna congratulating ɗin shi, duk da hayaniya da ke tashi wurin, ga masu algaita su ma da suke ta faman busa tun kafin a fara ɗaurin aure. A nan cikin estate ɗin suka yi reception, daga nan kuma suka shiga cikin gida don gaisawa da iyaye. Har suka gama gaisuwan suna suka baro Bobi bai ga matar shi ba, duk sai ya ji hankalin shi ya tafi wurin ta, burin shi kawai ya sanya ta a idanun shi. Har sun shiga mota za su koma can gidansu momi suke, don suna can suna jiran dawowarsu, wai za a yi pictures. Kasa haƙura ya shiga kiran wayanta, amma bata ɗauka ba. Don haka kai tsaye ya ce Manur ya kai shi gidan uncle ɗinta, tunda ya san a can take kwana. Kallon shi Nur ya da mamaki ya ce, "Seriously? Su mami na gida suna jiran mu fa, sannan ga abokanmu da suka fara zuwa wucewa can. Me kake so mu ce musu idan suka riga mu zuwa?" Kama hannun shi Bobby yayi suka koma gefe, ya wani mararece kamar ba ango ba, ya ce, "Nur, try and understand mana. Zuwa fa kawai za mu yi mu ganta, da gaske ba daɗewa za mu yi ba." A jiya zuciya Nur ya sauke tare da komawa ya sallami wasu friend ɗinsu da ke jiran su, sannan ya dawo tare da wasu suka shiga mota zuwa gidan uncle ɗin nata gaba ɗayansu. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.